Masu kallo, shirin Daga Titi a fadar mai martaba Sarkin Katagum tare da Isa Zanna Isa daga Arewa 24.
Menene akala?
Akala, akalar raƙumi.
Eh, mecece, ya take?
To, akala dai abin da raƙumi ake amfani da shi ne idan na ɗaukan kaya. Na ɗaukan kaya.
Ke ɗaukan kaya ake?
Eh.
Sai a sa a jikin raƙumi.
Eh, shine akala.
Ce akala?
Eh.
Kada Allah gafara.
Akala?
Gaba can, gaba can.
Akala, akala. Wato kamar manufa kenan.
Kamar manufa?
Eh.
Ce akala?
Eh.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Akala shi wani abu ne wanda ake dangantaka tsakanin akala wani abu nan ne, dangantaka ne da ake tsakanin wani da wani haka nan.
Tsakanin wani da wani.
Ya, tsakanin wani da wani.
Ta ce akala.
Ita ce akala.
Da Allah gafara, ta rufe mu baki.
Akala. Akala igiyar raƙumi mana.
Igiyar raƙumi?
Eh.
Raƙumi ake sa?
Eh, a raƙumi ake sa.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Harufan hudun farko duk wani ɗan adam baya so a kira shi da su, sannan biyun ƙarshe kuma umarni ne. Wata jiha ce?
Jigawa.
Jigawa?
Eh, Jigawa.
Yau masu kallo bayani.
Jigawa.
To, harufan farko na Jigawa me yake nufi?
Jaki.
Biyun ƙarshe.
Biyun ƙarshe kuma wawa.
Zan iya cewa Kaduna.
To, harufan hudun farko me suke nufi a Kaduna?
Kadu.
Menene Kadu?
Menene Kadu? Gaskiya ban san amsar tambayar nan ba.
Kada Allah gafara.
Tana da harufa guda shida. Hudun farko duk ɗan adam baya so a kira shi da su, sannan biyun ƙarshe umarni ne. Wata jiha ce?
Damaturu.
To, faɗa mana kalmomin harufan huɗu farko me kenan, me suke nufi?
Dabba. Dabba.
Tana da harufa shida. Harufa hudun farko duk wani mutum baya so a kira shi da sunan, sannan biyun ƙarshe kuma umarni ne. Wata jiha ce?
Damaturu, Yobe.
Da Allah gafara, ta rufe mu baki.
Akwai wata jiha a arewacin Najeriya tana da harufa huɗu. Hudun farko duk wani ɗan adam baya so a kira shi da su, sannan biyun ƙarshe kuma umarni ne. Wata jiha ce?
Sokoto. Sokoto.
Sokoto? A tabbata.
Sokoto.
Salamu alaikum.
Tana da harufa shida. Harufa hudun farko duk ɗan adam baya so a kira shi da su, sannan biyun ƙarshe kuma umarni ne. Wata jiha ce?
Sokoto.
Sokoto?
Eh.
To, dan yi mana bayani.
Soko, sai kuma to. To ma'ana ta an baka umarni ka ce to. Soko kuma kowanne adam baya so a kira shi da wannan kalmar.
Aran guda oga, tabbas yaro babu tambaya jaki ne.
Masu kallo, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu. Akala wata igiya ce da ake ɗaura a jikin raƙumi ko kuma jikin saniya wadda ake janta da su, ma'ana kamar stiyari ɗin su kenan. Jihar da take da harufa shida, hudun farko wanda su ne ya kasance ɗan adam baya so a kira shi da su, sannan biyun ƙarshe kuma ya kasance umarni, ita ce jihar Sokoto. Sai ku kasance da ni a wani makon domin ganin me zan kawo muku.